أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
A ‘yan uwa na wannan majamu'a mai tarin albarka, ina mana barka da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya. Na'am, ‘yan uwa, kamar yadda muke gaya muku, insha Allahu duk lokacin da muka samu lokaci za mu dinga kawo muku sirrika daban-daban wanda al'ummar Annabi za a ƙaru. Kuma insha Allahu, kamar yadda ‘yan uwa suka buƙaci wannan sirri, to insha Allahu ga shi nan dai cikin yardar Allah, cikin ikon Allah, Allah Ubangiji ya ba mu ikon kawo muku shi. To Allah kuma ya ba da ikon yin amfani da shi, kuma Allah Ubangiji ya taimake mu da taimakonsa, alfarmar Sayyidus Sadati.
‘Yan uwa,
To ba tare da ɓata lokaci ba, shi dai wannan sirri ga wanda Allah Ubangiji ya jarrabe shi da ciwon hauka, ko kuma ya jarrabi wani ɗan uwanka da ciwon hauka, to insha Allahu ko iska ko dai wani abu nan dai ya taɓin hankali dai na hauka dai, insha Allahu in dai an yi wannan cikin yardar Allah za a samu waraka.
ga wanda Allah Ubangiji ya jarrabe shi da ciwon hauka ko ya jarrabi wani ɗan uwanka, to insha Allahu ga aikin nan za mu ba shi. Dama ‘yan uwa suna ta kukan a kawo a kawo. To dai rashin samun lokaci Amma insha Allahu duk lokacin da Allah Ubangiji ya ba mu lokaci za mu dinga kawo muku akai-akai cikin yardar Allah, cikin ikon Allah.
Don wannan mujarrabin ne. Insha Allahu. To yanda ake yi, kamar yadda kuka ga wannan katimin, ana rubuta Ayatul Kursi ƙafa 41.
To yanzu dai ga shi dai insha Allahu ‘yan uwa mun kawo muku shi.
Na'am.
Zan yi mana bayani a kai.
Ayatul Kursi ƙafa 41.
Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Sannan za a rubuta Li'ilafi ƙafa
Na'am. To yadda ake yin wannan, kamar yadda kuka ga wannan katimin, za a rubuta wannan katimin. Wannan shi katimin ƙafa ɗaya, ƙafa uku ake rubuta shi.
Li'ilafi ƙafa arba'in da ɗaya ita ma. Na'am.
Sannan za a rubuta Ayatul Kursi ƙafa arba'in da ɗaya.
Sannan da wannan katimin shi ƙafa uku ake rubuta shi rubutun.
Na'am. Sannan za a rubuta Li'ilafi ƙafa 41.
Sannan kuma wajen wanke rubutun za a samu sabuwar ƙwarya.
Na'am, ‘yan uwa a fahimta. Ayatul Kursi ƙafa arba'in da ɗaya, Li'ilafi ƙafa arba'in da ɗaya, sai wannan hatimi shi kuma ƙafa uku ake rubuta shi.
Sabuwar ƙwarya ake so a samu. Sabuwa. Idan an samu sabuwar ƙwaryan nan, yadda ake yi, za a wanke rubutun a ciki.
Yawwa, idan an rubuta, ‘yan uwa, yadda ake yi sannan za a samu sabuwar tsintsiya.
Idan an wanke rubutun, wajen wanke rubutun ba wai wani abu ake so, ana so a samu ruwan tsohuwar rijiya.
Ita ma sabuwa. Tsintsiyar sabuwa. Idan an same ta, To a mahaɗi ya haɗu.
Tsohuwar rijiya, rijiyar dai da bata taɓa ƙafewa ba.
An wanke rubutun nan.
Na'am, shi za a samu. To a yadda ake wanke rubutun, za a samu sabuwar ƙwarya.
To shi wannan mai ciwon abun nan idan an same shi mai ciwon haukan, za a dinga yayyafa masa in dare ya yi.
Idan an samu sabuwar ƙwarya, sai a wanke rubutun a ciki. Idan an wanke, sannan za a samu sabuwar tsintsiya.
Ana yin sa tsawon kwana 3. Tsawon kwana 3 ake yin sa.
Tsintsiya irin ta laushi ɗin nan.
Insha Allahu in dai an yi wannan, ‘yan uwa, wallahi wallahi wannan aiki ne mai ci.
Za a same ta ita ma sabuwa ake buƙata.
Aiki ne mujarrabu.
Idan an same su, to aiki ya kammala.
Dan saboda mun jarraba shi. Ba ma kawo muku aikin da wanda ba mu jarraba shi mun gani ba.
Sai ya rage da wanda ake sa Sai a Shi mara lafiyan in dare yayi sai a dinga yayyafa mashi wannan ruwan rubutun Da wannan tsintsiyar da wannan ruwan rubutun da aka wanke da sabuwar ƙwarya.
Cikin yardar Allah, cikin ikon Allah. ‘Yan uwa a yi ƙoƙari a yi aiki da wannan babban laƙani. To Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Ga masu neman ƙarin bayani za su iya mana comment ko a neme mu ta lambar wayar mu ko kuma ta WhatsApp insha Allah.
Insha Allah wannan a yi shi tsawon kwana 3. Matuƙar an yi an bi ƙa'idodi, insha Allahu buƙata za ta biya cikin yardar Allah.
Mun gode.